Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna maraice na Lahadi, ina jin 2 ga watan Sha'aban ko shekara ta 1440 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da 3 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya. A karatunmu na wata-wata na littafin ta'amul bayna zawjayn. A yau insha Allah za mu darasi na biyu. Daga wannan masallaci mai albarka na ya Rabi Abubakar a cikin unguwar Sharaɗa wannan da wani. Za mu tashi matashiyar da malam yake nida'u zawjayn bi ahabbil asma. Suna faɗa an ne ba. Lokaci wannan yana haifar da faɗa, sai ka ga mata tana cewa ka daina gaya ba na so, ba na so, saboda sunan da mai gida yake gaya wa matarsa fa shine sunan da duk danginsa za su santa da shi. Wani lokaci ma har 'ya'yanta wannan sunan shi suke tashi su ji, kamar yadda kai ma sunan da matarka take gaya maka zaka ga shi 'Yan uwanta za su san ka da shi, kuma shine wanda har 'ya'yanka ma in ka tashi za su san ka da shi. Yanzu jiya ake bani wani labari, akwai wani uba, matarsa baby take ce masa, magidanci ne, amma sunan soyayya sai take ce masa baby. Duk 'ya'yanta sai suka tashi suna ce masa baby. Wata rana ana ɗaurin aure a makota, yana ƙofar gida cikin taron jama'a, sai baban yaransa, matarsa kenan, sai ta ce, "Je ka kira min babanka." Ya zo ya ce, "Baby, ka zo ana ci." To sanadiyar daina kiran baby kenan, dole ya dage ya hana. Akwai matar da zaka ga yaya take cewa mijinta, to har 'ya'yanta za su tashi suna ce masa me? Yaya. To da ka dai suna idan ya zama wanda miji yake so ne, to ana so mata ta rinka gaya masa shi. Wanda matarka take so ne, to ana so ka daure ka jure ka rinka gaya mata shi. Inda gizon yake saƙar samu, akwai tasirin al'ada. Yanzu misali kana cewa matarka zi, zai wahala a gaban iyayenta ka gaya mata wannan zi din, ko my love. Yana da nauyi ka zo ka ga gaban babanta ka ce, "My love na zo ɗauka." Ce wace ce my love? To amma kuma wannan su mata yana sa su ji daɗi, ko ba haka ba? A gaban 'yan uwanta, a gaban ƙawayenta, ka ce da ita my sweetheart, ita sai ta ji a duk duniya ta fi kowa sarauta, kamar ta hau tauraro tana yawo a sama. To amma dai kamar yadda na gaya mana, al'ada tana hana mu irin waɗannan abubuwan, jin nauyi. To amfanin ilimi kenan, duk abin da ba haram ba ne ba, to a yi ƙoƙari a karya al'ada a yi shi in dai zai haifar da kyakkyawan zamantakewa, jin daɗin rayuwa da makamantan haka. An gane ko? Ya ce as'id zaujataka binida'iha bi ahabbil asma, ka faranta wa matarka rai ta hanyar kiranta da mafi soyuwar sunaye, wa ajmalil alqab, kuma mafi kyawun laƙubba. Idan aka ce suna a Larabci, Larabawa suna da matakai na suna guda uku. Akwai alism suna, akwai alkunya, wanda ba shi yake ce mata alkunya. Ita alkunya shine ko baban wane ko dan wane. To sannan kuma akwai laƙabi, shi kuma laƙabi ko ƙabila ce ko kuma sana'a. Yanzu misali za a ce maka Idi, an gane ko? Mu ɗauka suna ne wannan, Idris ne ko? Bahaushe zai ce Idi, to sannan kuma zai ce ɗan Liti, sannan kuma zai ce maƙeri misali, ko kuma Idi baban Talle maƙeri, duk sunan mutum ɗaya ne. To amma sai dai idan za a yi fashin baki akan wannan, ba dukansu ne sunaye ba. Kaga Idi shine suna, baban Talle laƙabi ne, shine alkunya ce. Maƙeri kuma laƙabi ne na sana'arsa. To wani lokaci laƙabin yakan zamo na ƙabilarsa ne, kamar a ce Idi baban Talle ba Kano, ko Idi baban Talle ba Zazzagi, ko Idi baban Talle Baduku, laƙabin sana'a. To su Laraba suna da wannan ismun, kunyatun, laƙabun. An gane ko? Kuma a ƙa'idar Larabawa su haka suke jera su. Idan mutum yana da suna, yana da alkunya, yana da laƙabi, to suna ake fara kawowa, to sannan sai a kawo alkunya, to sannan kuma sai a kawo laƙabi. Shine Ibnu Malik a cikin Alfiya ya ce wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran za in siwaha sahiba. Daka suna shi ke fara zuwa, sai alkunya ta biyo baya, sai kuma laƙabi. To daka shine ya ce wa ajmalil alqab, kuma ka kira ta da mafi kyawun laƙubba. Idan tana da wani laƙabi, to ka rinka kiranta da shi in tana so, in dai ba wanda ba ta so ba ne. Mu ɗauka na Aisha, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu buga misali da ita. Aisha tana da suna, Aisha din shine sunanta. Tana kuma da alkunya, alkunyata shine Ummu Abdullahi. Manzala shi ya sa mata alkunya Ummu Abdullahi. Sannan tana da laƙabi, laƙabinta shine Humaira. Humaira ana nufin yar fara. To manzala yakan ce da Aisha Ummu Abdullahi, wani lokaci ya kira ta da sunanta Aisha din, amma a yi kwalliya a ce Aish. An gane ko? To sannan kuma wani lokaci yakan ce da ita Humaira. To haka ake so. Sai ce attir ajwa albaiti bi araqil asma'i ila qalbiha. Attir, ka kansasa, ka sanya turare Daga al'itir ne, itir shine turare. To attir, ka sanya turare, ka kansasa ajwa albaiti, sassan gidanka. An gane ko? Bi araqil asma, da mafi taushin sunaye, ila qalbiha, zuwa ga zuciyar matarka. Abinda wannan yake nufi, in ka gaya wa matarka sunan da take so, daɗin da za ta ji kamar an kunna turaren wuta ne a gida, ko ina yana ƙanshi. Shi al'adar turaren wuta me yake sa wa mutum? Nishaɗi, nishaɗi. Idan kana da wata gajiya, ƙanshi yana cire gajiya. In kana cikin wata ƴar ƙaramar damuwa, ƙanshi yana fitar da damuwa. To haka nan suna mai kyau ga mace kamar ƙanshin turaren wuta ne a gida. Yar wata gajiya sai ta ji ta tafi, yar wata ƙaramar damuwa sai ta ji ta tafi. Ihris da'iman ala ay yakuna hadha lismul jamilu ala tarafi lisanik. Ihris, ka kiyaye, da'iman, a kowane lokaci, ala ay yakuna hadha lismul jamilu, bisa ga wannan suna mai kyau ya kasance ala tarafi lisanika, akan harshenka, shi zaka rinka gaya mata. An gane ko? Wani lokaci idan kun samu saɓani da matarka, kawai sunan da take so in ka gaya mata, shikenan sai ta yafe ma duk laifin da kai mata. Kamar yadda wani lokaci kuma kuna zaune lafiya, inda za ka gaya mata wani mummunan suna, sai yanayi ya canja, yanzu nan sai kaga ta zumburi baki. To da haka wannan dai wata siyasa ce ake nuna mana ta yadda zamantakewa za ta yi daɗi idan an kiyaye. Wani zai ga cewa to me amfanin wannan abin, musamman typical Bahaushe. I'm sorry to say, haka al'adar mu take, a ita aka haife mu. Duk waɗannan abubuwan kana gaya wa Bahaushe, wani ma sai ya ga lusaranci kake yi, saboda Bahaushen asali ai hira da mace ma ba a yi. Ya za ka sake wa mata fuska? Ba a yi. To amma ita rayuwa a addinance, aljannar duniya ba a cikin kuɗi take ba, aljannar duniya ba a cikin mulki take ba, aljannar duniya tana cikin me? Jin daɗin zama da iyali. Manzo Allah ya ce a duniya kulluha mata, duniya dukkaninta kayan alatu ne da jin daɗi, amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Fiyayyen abin jin daɗin duniya shine a baka mace ta gari, man idza nazarta ilaiha sarratka, wacce in ka kalle ta za ta faranta ma rai, wa idza amartaha ata'atka, in ka bata umarni za ta bi, wa idza ghibta anha hafazatka fi nafsika wa ma fi nafsiha wa malik, in baka nan za ta tsare maka mutuncin kanta, ta tsare maka dukiyarka. To ne ita ce macen kirki, ita ce macen da ko baka da ko sisi baka da fargaba. Ita ce macen da ko ka je kasuwa ba kai ciniki ba, in ka zo gida ka tarar da ita sai ta mantar da kai damuwar kasuwa. Ita ce macen da ko wani ya zage ka a hanya, da ka shigo gida sai ka manta ma da an zage ka, sai ta saka a farin ciki. Amma akasin haka, ko me kake da shi a duniya, to tashin hankali ce a gare ka. Za ka ga mutum ga wadata, ga sarauta, ga mukami, ga kaza ga kaza, amma in gidan ba macen kirki to baya cikin hayyacinsa, a firgice yake. Ƙwararru wajen sanin halayyar ɗan adam, ana gane mutumin da yake jin daɗin rayuwa da mutumin da yake cikin kuncin rayuwa. Duk mutumin da kaga ya fito daga gida takalmi wari da wari, ai ka sa akwai matsala. Ba fa talauci ba ne ba, ma'ana wanda ba talaka ba ne, ba rasa takalmin yayi ba, ya haɗin gambiza, amma ya sako wari da wari, ai akwai matsala. Duk mutumin da kaga ya fito daga gida bai taja kansa ba, ai akwai matsala. Ba fa kum ɗin aka rasa ba. Wani abokina mai wa'azi ne, shi ma yake bani labari, ya ce lokacin da matarsa mai yake da mata biyu, wata rana sai je ya ce da mahaifiyarsa, "Zan ƙara aure." Mahaifiyarsa tana da abokiyar zama, kishiyarta, suna zaune. Sai zo ya gaishe su, ya gaya musu, ya ce yana so ya ƙara aure. Sai mahaifiyar ta ce a tafau ba zai ƙara aure ba. To kishiyar da yake dattawa ne, da mahaifiyarsa take masa faɗa ba zai ƙara aure ba, bata ce mata komai ba, sai ta ƙyale ta kawai. Sai ta kalle shi sama da ƙasa, sai ta kau da kai. Sai da ta bari ya tashi ya fita, sai ta ce da mahaifiyarsa, "Ki bar shi ya ƙara aure, har yanzu bai aure ba." Ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Baki ga kafarsa ba, farce zaƙo zaƙo." Ai ana ganin baka yanke farce ba, an san baka aure ba, da matsala.
Ai mace ta gari, macen da ta san menene namiji, komai naka kallo take yi. Saboda da mu ka fito waje aka yi maka dariya, to ita ce ta samu matsala. Dariyar ta waye? Ita aka yi wa. Yanzu da kaga mutum ya zo teburin mai shayi, a fasa masa kaza, a yi masa indomi, kuma yana da mata, matsalar ta waye? Ta matarsa ce. Ma'ana ba ta san ta riƙe cikin mijinta a gida ba. Da kaga mutum a majalisa shine ƙarshen na tashi in ana hira, ma'ana tsoron ya tafi gida yake yi, to akwai matsala. Shi yasa da yawan matanmu a yau su suka koro maza waje, su suka ba da damar majalisun unguwanni suke cika. Amma ina magidanci, ina zaune wani zaman majalisa? Saboda matarsa bata iya ba da labari ba, bata san yadda za ta riƙe mijinta a gida ba. Shi yasa an kaje wasu ƙasashen da ba namu ba, babu zaman majalisar titi. Mutum daga wajen aiki sai gidansa, duk abin da yake buƙata a gidansa akwai shi. Matarsa in mai ɗabi'ar san labarai ne, ta san yadda za ta yi ta tanadar masa labarai. In mai ɗabi'ar san ƙanshi ne, ba za ta taɓa bari ya ji wari a gidansa ba. In mai kaza, komai. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu koye shi, mu rinƙa yin sa domin rayuwar mu ta kyau. Shi yasa zaka ga yana daga cikin abubuwan da suka fi damun mu a yau, yawan ciwon hawan jini. Shi hawan jini yana da alaƙa da me? Damuwa. Damuwa. To shi kuma damuwa, mata suna da gudunmawar da za su kawar da damuwa kusan 70 cikin 100, 70 cikin 100. Kamar yadda in sun so kuma za su iya sa damuwa kaso 70 cikin 100 ko ma sama da haka. An gane ko? To haka nan kuma su ma ɗin maza. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم ينادي السيدة عائشة رضي الله عنها بأحب الأسماء إليها. من زن الله صلى الله عليه وسلم يا كسن yana kiran uwar muminai Aisha da mafi soyuwar sunaye a wajenta. Fa yaqulu laha, yakan ce da ita, ya Aish, ya Aish. An gane ko? Wannan a larabce kenan. Larabawa suna da yadda suke canja suna, kamar yadda Turawa ma suna da yadda suke me canja suna. An gane ko? Kaga Bature akwai tsare-tsarensa. Idan Zainab a ce Zi, in Sumayya a ce Sumi, ko in Zubaida a ce Zubi. To su ma Laraba suna da irin nasu. To da ka Aisha a larabci in za a canja ana kiran abin da at-tarkim. At-tarkhim, su rage harufa suke, su ko Turawa karawa suke. An gane ko? Balarabe idan yana so ya mai da sunan Ja'far ya zama na gayu, to sai ce ya Ja'afu, ba zai ce ya Ja'far ba. Su ba ƙara suke ba, ragewa suke. Su kuma Turawa ƙara suke. Ya Aish a madadin Aisha, sai a rage ta'un din sai ta zama Aish. Wannan shi ake kira da tarhim a nahawul larabci. Da haka manzo Allah yana yin irin wannan. Yanzu wani wanda bai sani ba sai ya ɗauka irin wannan kwalangwasan na canjawa mace suna, ko ita ma ta canjawa mijinta suna, sunan gayu, sai a ɗauka ai wannan wani turanci ne, yahudanci ne, Turawa suka zo da shi. Mafi yawancin abubuwan da za ku ga suna yi, ko dai na kyautata rayuwa ko na jin daɗin rayuwa, daga musulunci suka kwaikwaya. Me yasa musulmi ba su sani ba? Saboda ba su karanci addininsu ba mafi yawancinsu. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqulu laha, kuma annabi har ila yau ya kasance yana cewa da Aisha, ya Humaira'u, ya ke yar fara, li jamaliha wa husniha, saboda kyan Aisha da kuma adanta. Da haka manzo Allah yakan gaya mata wannan suna. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin sunan, hadisi mai lamba ta 2474. Wa indama qalat as-sayyidatu Aisha lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kullu sawahibi lahunna kuna, duk kishiyoyi na fa suna da alkunya, saboda su duk yawancinsu sun haihu, suna da 'ya'ya daga wani gida.
Ita Aisha ita ce kaɗai matar da Annabi ya aure ta budurwa, kuma bisa ga ƙaddarawar Allah bata taɓa haihuwa ba. To amma da yawan matan Annabi, ko ka ce dukansu ma in ka cire Aisha, duk zawarawa ne. Wata zaka ga da 'ya'ya biyu, wata da 'ya'ya uku, wata ma ta zo da 'ya'yan gidan, kamar Ummu Salama. Kaga Salama ɗin ɗanta ne ake ce mata Ummu Salama. An gane ko? To da yawan su, ko in ce dukkan su, suna da alkunya, wanda kuma ba wai alkunya ba dole ne tana nufin haihuwa ba. Su ka'ida ce ta Larabawa, duk mutum sai an masa alkunya, ko gwauro ne ko bai haihu ba, saboda ita alkunya a wajen Larabawa na daga cikin girmamawa. Da haka ba a kiran sunan mutum tsirararsa, sai dai a ce baban wane ko baban wane ko baban wance ko baban wance, shine alkunya. To shine Aisha ta taba kokawa Annabi, ita tunda bata haihu ba, mafi yawancin wanda ake musu alkunya da sunan 'ya'yansu ake musu. Sai ta ce kullu sawahibi, duk kishiyoyina. Kalmar sawahib jam'u sahiba. Sahiba ana faɗa ana nufin matar mutum in namiji ne, in mace ce aka ce sahibatuki ana nufin kishiyarki, abokiyar zamanki, kamar yadda muke faɗa da Hausa. Shine Allah ya ce yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sahibatihi ana nufin matarsa. To da haka tace kullu sawahibi, dukkanin kishiyoyina, abokan zamana, lahunna kunan, suna da alkunya. Faƙala laha, sai Annabi ya ce da ita ma Aisha, faktani bibniki Abdullah, to ke ma ki rinka alkunya da sunan ɗanki Abdullahi, wanda Abdullahi nan ba Aisha ce ta haife shi ba, ɗan yayarta ne Asma'u ta karɓo shi ta yaye shi ya tashi a wajenta, shine Abdullahi ɗan Zubair, ɗan Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Babansa yana daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, Zubair ibn al-Awwam, wanda shi Zubair ibn al-Awwam da Annabi ɗan namiji da ɗan mace ne. Shi Zubairu ɗan Safiya ne, Safiya bintu Abdul Muttalib, da ita da Abdullahi mahaifin Annabi cikin su ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka Zubairu cousin ɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai aka yi sa'a, Zubairu yana auren yayar Aisha, Asma'u bintu Abubakar, ita ce babbar ƴar Sayyidina Abubakar. Tsakaninta da Aisha shekara 10, ba babarsu ɗaya ba, ita ce babba a 'ya'yan Abubakar. To Zubairu yana auren Asma'u, Annabi kuma yana auren Aisha kanwar. To da haka da Asma'u ta haifi ɗanta Abdullahi ɗan Zubairu, sai Aisha ta ɗauke shi ta yaye shi a gidan Annabi, ya zauna a wajenta. To shine Annabi ya ce mata, to ke ma ki yi alkunya man da sunan ɗanki Abdullahi. To daga nan ne ake ce da ita Ummu Abdullahi. Wa huwa Abdullahi ibn Zubair, shi Abdullahi shine Abdullahi ɗan Zubair, wanda ya taɓa zama gwamnan Makka. Duk da lokacin da ya zama gwamnan Makka lokaci ne na fitina, lokacin da mutanen Makka suka ɓalle suka ce ba za su bi Mu'awiya ɗan Abu Sufyan ba, yana shugaban ƙasa a Sham. To Abdullahi ɗan Zubairu shi ya jagoranci mutanen Makka suka yi tawaye suka ɓalle, wanda yaƙi ya gudana tsakaninsu, wanda a wannan yaƙin shi Abdullahi ɗan Zubairun aka kashe shi, wanda Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi shi ya jagoranci kwamandan yaƙin da aka gwabza da mutanen Makka da mutanen Sham. Ya shigo har garin Makka bayan sun ci mutanen Makka da yaƙi, ya kama Abdullahi ɗan Zubair a matsayin gwamnan tawaye, ya kashe shi kuma ya tsire shi a sanda, ya kafe shi a ƙofar gari. Wannan wani abu ne na tarihi mara daɗi wanda ya faru a cikin al'ummar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. To da haka shi Abdullahi ɗan Zubair shi ne ɗan da Nana Aisha ta riƙe, kuma shi ake mata alkunya da shi, amma ba ɗanta ba ne, ɗan ‘yar uwarta ne, Ibnu ukhtiha Asma, ɗan ‘yar uwarta yayarta Asma'u radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Wa kana min ahabbin nas ila qalbiha, kuma Aisha tana matuƙar son sa shi wannan Abdullahi ɗan Zubairu ɗin. Domin daman ɗabi'ar Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da bata haihu ba sai take ɗauko yara tana raino marayu. In mata ne, in suka girma suka isa aure, sai ta yi musu kayan ɗaki da komai, sai ta aurar da su. Haka ta rinƙa yi. To cikin 'ya'yan da Aisha ta riƙe, Abdullahi ɗan Zubairu ya fi shiga ranta, ya fi shiga ranta. Duk abin da Aisha ta samu sai ta ce na Abdullahi ne, duk abin da ta samu sai ta ce nasa ne. An gane ko? To da haka shi yasa sai ake mata alkunya da shi. Fakana yaqulu laha ya umma Abdullah.
Manzo Allah yana gaya mata wannan suna, ya ce ya Umma Abdullahi, ya ke babar Abdullahi. Abinda wannan yake nufi fa anan, kana da ɗayan fuska guda uku wajen sunayen da zaka kira matarka da shi. Ko dai ka kira sunanta amma ka yi wa sunan kwalliya, an gane ko? Kamar yadda shine abin da aka fara kawowa a nan wanda Annabi yake wa Aisha. Yana iya kiranta da sunanta tsirarar, amma yakan lauya sunan ta yadda zai ba da wani salo mai banƙaye, salon da za a so. A madadin Aishatu, ballantana ka ce mata Indo, a'a, manzo Allah yakan ce ya Aish. Na biyu, yakan kira ta da laƙabi, kuma laƙabin tana son sa, an gane ko? Ya ce da ita ya Humaira, kamar kai ne ka ce da matarka kyakkyawa ta ko ta fi su, ko ba haka ba? Ma'ana in ka ji an ce ta fi su, ai me kenan? Ta fi sauran mata. Kaga wannan suna ne na yabo. To sannan ko kuma kai mata alkunya, in tana da wani ɗa daga cikin 'ya'yanta da ake gaya mata, ake mata alkunya da shi, to ka gaya mata haka. In ma babu, za ka iya sa ta sa, domin ba sharaɗi ba ne shi alkunya sai ɗan da ka haifa, ko ɗan da ka riƙe ma ana iya maka alkunya da shi. To da haka Annabi yakan kira Aisha da ɗayan sunayen nan guda uku, ko ya ce Aish, ko ya ce Humaira, ko ya ce Ummu Abdullahi. Wa qala Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab ya ce thalathatun yusfina wudda akhika, abubuwa guda uku suna baka tsantsar soyayyar dan uwanka, ma'ana ya so ka so da gaske. An tusallima alaihi idza laqitahu. Abu na farko, in ka gamu da shi kai masa sallama. Duk mutumin da ka gamu da shi kai masa sallama, to sai ka dasa masa soyayyar ka a rai, sai ya ji yana son ka. Ina fata an gane. To kuma akasi da akasi, duk mutumin da in ka gan shi kake ɗauke kai baka kula shi, to sai ya ƙi ka, kuma kai ka jefa wa kanka ƙiyayyarka a zuciyarsa. To da haka yana daga cikin hikimar musulunci ta sa mu rinka sallama dan a samu soyayya. Shine a hadisi manzo Allah ya ce fa wallahi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Na rantse da Allah ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Allah ya yi alkawari in aljanna za ta zauna empty ba zai sa wanda bai yi imani ba, kowaye. Da aka sharaɗin farko na ka shiga aljanna Allah shine ka zama kayi imani. Sai manzo Allah ya ce wala tu'minu hatta tahabbu, kuma wallahi ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Dole ne mumini ya so dan uwansa mumini, dole ne musulmi ya so dan uwansa musulmi. In kwa babu haka, to musuluncin yana da matsala. Sai manzo Allah ya ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, kuna so in gaya muku abin da in kuna yi za ku so juna? Sahabbai suka ce gaya mana. Sai ya ce afshu salama bainakum, ku rinka yada sallama. In dai ana sallama to ƙauna tana shiga. In ka zo za ka wuce da mutane, salamu alaikum, kun rabu, salamu alaikum, kun sake haɗuwa, salamu alaikum. Sahabbai saboda yawan sallama a tsakaninsu suka aka ce in suna tafiya hannun ɗaya yana riƙe da na ɗaya, in suka zo rucewa ta tsakiyar bishiya sai irin aka saki hannu don a wuce a sake kamawa, to in sun haɗu ta gaba sai sun sake wa juna sallama, saboda falalar sallama da amfanin sallama. Da haka sallama tana sa ƙauna. Shine Sayyidina Umar ya ce abu guda uku suna sa ka samu tsantsar soyayyar dan uwanka. Abu na farko, an tusallima alaihi idza laqitahu, ka rinƙa masa sallama duk lokacin da ka gamu da shi. Wa an tuwassi'a lahu fil majlis, duk lokacin da ya zo zai zauna ka dan matsa masa. Matsawa a wajen zama tana haifar da me? Ƙauna. To shi ma kuma kishiyar haka, dan kaga zai zauna sai ka babbake, to sai ya ji baya son ka. In ma da masoyinka ne sai soyayya ta yi me? Ta ragu. Kun san ita soyayya kamar bishiya ce. Dukkan bishiya in ba a kula da ita me take yi? Mutuwa. Sai kana zuba mata ruwa, kana gyaggyara mata ciyawa da sauransu. To haka soyayya take. Yau da dama zaka ga kana son mutum yana son ka, amma ana nan ana nan sai a wayi gari ba wanda ya kake ki a duniya kamar sa, shi ma ba wanda yake ki a duniya kamar ka. Saboda me? Dalilan soyayyar ne da abin da za su yi maintaining din soyayyar ba ku riƙe shi ba. Kamar ma'aurata ne, zaka ga an yi aure, kafin a yi auren in rana ɗaya ba a ji muryar juna ba sai hankali ya tashi. Amma kuma in aka zo aka yi auren wani lokaci sai ka ga ba wanda ake ƙi irin juna. Me yasa? Saboda duk abubuwan soyayya an bari sun mutu.
Shine abin da zaka ji wani lokaci mata suna kawai zaman 'ya'ya ake yi. To da kaji an ce zaman 'ya'ya ake, to an kai ƙarshe, wal iyazu billahi. Kila duk waɗannan abubuwan da aka faɗa wanda suke tattalin soyayya su ne mijin baya yi, shikenan ya kashe son daga zuciyarta kwata-kwata, bishiyar son ta mutu. Kila ita ce nata ba ta yi, shikenan ta kashe son daga zuciyarsa kwata-kwata, ya zama ba wacce baya so ya gani ma kamar ta. An gane ko? To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku ya ce wa anta da'uwahu bi ahabbi asma'ihi ilayhi. Abu na uku wanda zaka rinka yi wa dan uwanka in kana so ka samu tsantsar soyayyarsa, ka rinka kiransa da mafi soyuwar sunaye a wajensa. Sunan da ka san ya fi so, to shi zaka rinka gaya masa. Wannan ba sai mata da miji ba, amma musamman ma mata da miji. Amma ko abokinka ne, in ka kiyaye waɗannan abubuwan, soyayya za ta dawwama, ko ma wane ne. In kuma ka ƙi kula da su, kana yin akasinsu, to soyayya za ta mutu, in ba wasa ba ma sai ta koma ƙiyayya. Wa qila fil hikma, ana faɗa a cikin salon zance na Larabci. A darasin baya na gaya mana menene hikima ko? Hikima, Bahaushe ya ce wai kashin kwancen baka iya baka bata jikinka. Wasu kalamai ne da iyaye da kakanni suke shiryawa. Kalaman wani lokaci sai ka gansu kamar addini ne ya faɗa, amma ba addini ba ne, amma kuma ba su saba wa addini ba. Kalamai na wa'azi, kalamai na tarbiyya. An gane ko? Irin abin da Bahaushe zaka je na cewa ba na ƙasashe sai ƙasashe, uwar rago ake yi wa jaje. An gane ko? Da irin waɗannan kalmomi ne na hikima, a cikinsu akwai fasaha na tattare abubuwa masu ma'ana, amma a cikin 'yan kalmomi takaitattu. To Larabawa suna da wannan, shi ake kira da hikima. Amma akwai abubuwan da da yawa muna da su, Larabawa ba su da shi. Misali karin magana, a habaici. Bahaushe yana da karin magana, yana da salon magana ko kuma yana da habaici. Balarabe bai da habaici. Habaici shine juya abu, juya abu, ka faɗi abu amma ba shi kake nufi ba, kishiyarsa. To sai Laraba ba su da wannan. Shi Balarabe in ka gaya masa a'a ne kawai, a'a a'a ne, shi bai da habaici. Amma Bahaushe yana da habaici. To sannan Bahaushe yana da santi, Larabawa ma suna da santi. Sai dai bambancin shine su Larabawa ba sa kiransa santi, kuma in kai ba sa dariya. A wajen Balarabe in kana zaune da shi kana cin abinci kai shiru aibi ne, dole sai kana yin mai magana. Amma mu kuma a wajen mu in kai shirin baka kuɓuta ba, santin kurma kenan. In kai magana kuma musamman wacce ta ci karo, to sai a ce santi ne. An ce wani yana shan rake, rake ya ratsa shi, ya ce wai me yasa ba tsakuwa ne a rake? Shinkafa akwai tsakuwa, me yasa shi rake ba tsakuwa? Kaga wannan santi ne. Wata rana wani malamin mu Balarabe ne, mun fita irin shaƙatawa bayan gari, in ana karatu a ɗan kaɗan yi karatu aka yi karatu, to a ƙarshen mako sai a fita daji a je gefen ruwa a shakata, a yanka rago, nama, a kayan a yi wasa. To wata rana muna cin abinci da 'yan Najeriya ne da yawa da su kuma Larabawa. Ana cikin cin abinci kowa ya yi shiru, mu 'yan Najeriya, shi ko sai surutu yake. Sai muka haɗa ido da wani cikin abokai na, Malam Nura Sani Limamin Alfurqan, sai muka kece da dariya muka ce santi. Sai ya tsargu ya ce me kenan? Sai tambaye mu da Larabci me ake nufi da santi. Sai muka gaya masa ai kaji kaji kaji, shikenan sai ya riƙe. To kullum ana cin abinci da kayi magana sai ya ce wani santim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana santi. Santi ba aibi ba ne, santi ba aibi ba ne. Ya tabbata a hadisin Bukhari, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun san a nama akwai abin da ya fi so, shine kafar akuya. To wata rana an kawo masa kafar akuya, mai ruwaya ya ce da Annabi ya fusga ya ci ya ci, sai ya fara ba da labari. Kaga mu za mu ce santa aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai yake ba da labarin ga abin da zai faru a tashin alkiyama, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan arsa ta wata fuska. Yanzu misali kai zaka iya yin ƙarya a santi, amma shi manzo Allah ko santi yake baya ƙarya, domin ƙarya mustahili ce a haƙƙin Annabi. Manzo Allah yana wasan jika da kaka, an gane ko? Amma ko a wasan jika da kaka Annabi baya ƙarya.
Manzo Allah yana wasan 'yan birni da 'yan ƙauye. Kun san ko a yanzu zaka ga idan mutumin ƙauye ya zo tsakiyar 'yan birni, an rinka zolayarsa kenan. Manzo Allah yana irin wannan wasan. Ana wasan 'yan Makka da 'yan Madina, kamar wasan Kanawa, Zazzagawa, Haɗejawa, Katsinawa, su ma Laraba suna da wannan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wata kakarsa daga cikin kakanninsa ta wajen uwa. Bayan ya gaishe ta sai ce, "Kash, sai dai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba." Sai ta fashe da kuka. Sai da ya bari ta kuka, ta kuka, ya zolaye ta, sai ya ce, "Kwantar da hankalinki, ina nufin tsohuwa ba za ta shiga aljanna da tsufa ba, sai an mai da ita yarinya." Kaga wannan ai gaskiya ne. Wata rana wani ɗan ƙauye yana kawo kaya kasuwar Madina, ba ƙauye ne, to Annabi yana yawan zolayarsa. Da aka wata rana ya kawo kayansa ya sauke a kasuwa, ana ciniki, yana hutawa, sai Annabi ya lallaba ta bayansa, sai ya rufe masa ido, sai ya ce, "Wa zai sai bawa?" Ya mutumin ne ya tsorata, saboda a lokacin ana cinikin bayi. Da sai da Annabi ya ga ya tsorata, sai ya ce, "Kwantar da hankalinka, ai bawan Allah nake nufi, ba bawan mutane." To da haka dai waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da suke sa soyayya da ƙauna. Shine ka yi wa ɗan uwanka sallama. Kaga kenan in gidanka ne ma, duk da takamar gidanka ne, amma in zaka shiga kai sallama. Za ku ga yana daga cikin abin da mata wani lokaci suke korafi, namiji zai shigo gida, takamar gidansa ne, ba zai musu sallama ba. Saboda duk yadda ka kai da sanin matarka, mata suna da rauni irin na halitta da Allah ya musu. Akwai kamannin da mace ba ta so namiji ya ganta a shi, kuma ma bai kamata ya ganta a shi din ba, duk da matarsa ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana idan mutum ya yi tafiya ya dawo da daddare ya shiga gidansa a da, tunda lokacin da babu waya. Amma yanzu tunda da waya, idan ka je Kaduna kafin ka dawo, kana Kura, ka iso Kura, zaka iya bugawa matarka waya, ga mu nan mun dawo. Hikimar dan ta kintsa. Wata zaka ga in mijinta baya nan wanka ma ba za ta yi ba, in mijinta baya nan wanke wanke ma ba za ta yi ba, in mijinta baya nan za ta bar yara jigari jigari. To shi kuma miji in ya ga wannan, fusata shi yake yi, bakanta masa rai yake. To a da da babu waya, babu hanyar sadarwa, Annabi in yayi tafiya ya dawo da daddare sai ya zaman sa a ƙofar gari, ba zai shigo ba sai gari ya waye. Kuma ko garin ya waye, in ya dawo da rana baya shiga gida kai tsaye, sai ya ba da jakarsa a fara kai masa gida, sai ya zauna a masallaci ya sallah raka'a biyu, sahabbai su gaggaishe shi, su yi masa sannu da zuwa, sai ya ba wa matansa ɗan daidai gwargwadon lokacin da ya san sun kintsa, sannan sai ya shiga. An gane ko? Shi yasa iyayenmu a ƙasar Hausa suna gaya wa mata wannan hikimomin guda biyu, saboda gudun me? Abin da ido zai kai, ido yakan kai abin da ba a so. Dattawa suna cewa da 'yan mata in za a yi musu aure, karki yadda mijinki ya rinka a kanki rinka riga shi bacci, kuma karki yadda ya riga ki tashi. Karki yadda ki rinka riga mijinki bacci, kuma karki yadda ya rinka riga ki tashi. Ma'ana ya riga ki bacci, ke kuma ki riga shi me? Tashi. To me hikima? Hikimar shine idan mutum yana bacci muninsa ya fi fitowa. Wani dodo yake zama fa in yayi bacci, dan dukununu yake zama. Kai kanka da za a yi maka hoto ko bidiyon ka kana bacci ka tashi, sai ka rantse kila ba kai ba ne, kaga ka canja. To su mata da yake Allah ya yi su sai da kayan kwalliya, sai da ɗan eyeshadow, sai da ɗan jambaki, sai da ɗan jagira, sai da ɗan gazal, sai da ƴan hoda. To wata idan ta sa jambakinta zaka ganta neat, an gane ko? Amma in ta kuskura ta yi bacci ta shanye jambakin ko ya tarkata ya dawo nan, sai kaga ta zama wata dodanniya. To shine ba a so ta riga ka bacci, dan in ta riga ka bacci zaka ga wannan, to kuma ba a so. Sannan haka tashi, ta yi maza maza ta riga ka tashi, ta kintsa kanta, ya zama cewa in ka buɗe ido za ka fara yin arba da ita kuma da kyakkyawar kama. Wannan yana daga cikin abubuwa na hikima da iyaye suke koyarwa, kuma sun dace da abin da addini ya koyar. Da haka wakila fil hikima, an ce a cikin azancin zance na Larabawa, alismul hasanu yaftahu qalba sadiqika lak. Kamar ka ce karin magana ce, alismul hasan, kar ka ce al-ismul hasan, alismul hasan, saboda hamzatul ismi hamzatul wasli ce, silent ce, ba a faɗarta.
Yana daga cikin common mistake da ake a Larabci ka ce al-ismu, a'a, alism. An gane ko? Alismul hasan, kyakkyawan suna, yaftahu qalba sadiqika lak, yana buɗe maka ƙofar zuciyar abokinka. Matukar kana so mutum kai magana ya saurare ka, to matakin farko in ka zo gaya masa suna mai kyau. To da ka gaya masa suna mai kyau, ko ransa yana ɓace da kai ko yana ɗan jin wani haushi, zaka ga ya saki, zaka ga ya fara fara'a, zai baka attention, zai saurari me ka zo da shi. To kuma kishiyar haka yana ba da kishiyar haka. Mummunan suna yana rufe maka ƙofar abokinka. Duk fara'ar da yake da kai, da ka zo ka gaya masa wani mummunan suna, an baka wasa ba sai ka ga fuskarsa ta canja. An gane ko? Wannan kenan. Khairukum khairukum li ahlihi, fiyayyanku shine wanda ya zama fiyayye a wajen iyalinsa. Wannan hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A duk duniya ba wanda zai ba da shaidar kai mutumin kirki ne a yadda sama da matarka. A duk duniya ba wanda zai ba da shaidar mace cewa mutuniyar kirki ce sama da mijinta. Duk kirkin da za ka yi a waje, in dai ba ka yin sa a gida, kai ba mai kirki ba ne. Duk kirkin da za ki a waje, in dai ba ki wa mijinki, ke ba mai kirki ba ce. Daka a wajen Allah shaidar kirki ita ce wacce ta fito daga me? Ɗayan ma'aurata. Idan mijinki ya ce wance mutuniyar kirki ce, to in kowa zai ce ke mutuniyar banza ce, Allah ba ruwansa da wannan maganar mijinki, Allah zai karɓa. Idan matarka ta ce wane mutumin kirki ne, in duk duniya za su zage ka, ba ruwan Allah da zagin, shaidan matarka ita ce. Mu lura da wannan da kyau. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi, fiyayyanku shine wanda ya fi kirki a wajen iyalansa, wanda ya fi kyautata wa iyalansa, suka fi jin daɗinsa, suka fi zaman lafiya da shi, suka fi begensa, suka yi masa shaida alkhairi, to wannan a wajen Allah shine fiyayyen maza. To sai maza Allah ce wa ana khairukum li ahli, kuma ni ne fiyayyenku a wajen iyalaina. Duk wata shaida arziki da shaida alkhairi da wata mace za ta bayar game da mijinta bai kai shaidar da matan Annabi suka bayar ba game da shi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce azizi ar-rajul, ya kai namiji mai girma mai daraja, shine ma'anar azizi, ma'ana ya kai namiji mai girma mai daraja, kun fi baitika khairan nasi li ahli, ka zama a gidanka fiyayyen mutane ga iyalansa. Duk abin da zai sa ka zama mutumin ƙwarai a gidanka, to ka aikata shi. Duk abin da zai sa ka samu kyakkyawar shaida a wajen iyalanka, matuƙar ba saɓon Allah ba ne, to ka yi shi. Duk abin da zai sa iyalanka su ji daɗinka, to ka zama kana kula da wannan abin. To amma za ku ga da yawa yanzu rayuwar aure ba haka take ba. Rayuwar aure galibi a wajen wasu daga cikin ma'aurata ta zama yi maka. Idan ka ɓata wa matarka sau ɗaya, sai ta ƙudiri niyya sai ta rama. Kai ma in ta rama sai ka ce to ni ma sai na rama. Ba wai gaya wa juna ake ba, amma haka ake zaman doya da manja. A'a, ba haka ya kamata ba. Da aka yi ce riƙatan, ta fuskar taushin hali, wa atafan, da tausayi, wa tasamuhan, da yafiya, wa mawaddatan, da ƙauna, wa alaika bi ihsani suhba, na hore ka da kyautata zamantakewa. Waɗannan kalmomin ga su takaitattu, amma in za a yi fashin bakin su suna da ma'anoni da yawa kuma suna da bayanai da yawa. Na farko, ka zama mai taushin hali. Taushin hali yana sa abokin zaman ka ya ji daɗin zama da kai. Kar ka zama mai mugunta, kar ka zama mai ƙeta, kar ka zama mai ƙyashi. An gane ko? Ka zama mai taushin hali. Kaɗan daga cikin misalan taushin hali shine abu ko da za ka yi shi mai zafi ne, in kana da taushin hali ba za a ji zafin ba. Yanzu misali, mutum ne yake da ƙurji, za ka matse masa, ai an san dole zai ji zafi ko? To amma za ka iya matse masa ƙurjin ba tare da ya damu da zafin ba, duk da akwai zafin. Shine kana matsawa ka rinka nuna kai ma kamar zafin kake ji don tausaya masa. Kana matsawa kana gaya masa maganganu rarrashi, sannu sannu, aiko kana da ƙoƙari, aiko jarumi ne, yabawa. To amma takamar za ka matse masa ƙurji kawai ka fusgo shi kada Allah ka to wannan tsawon da za ka yi masa tafi matsan ƙurjin ciwo.
Shi ne Bahaushe yake da karin magana, ya ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Duk tuwon da zaka ba mutum, inda tsawa zaka miƙa masa, ba zai ji daɗin tuwon ba. Na ba ku labarin wani mai gida, matarsa ta iya girki, duk inda aka kai abincin matarsa sai an yaba. Amma wata rana shi dai ya fusata, ya ɓura, ya kasa jure, ya ce wallahi shi bai taɓa jin daɗin abincin ta ba. Aka ce wani me yasa? To ita kuma matar tana da wani rashin wayo ne, duk lokacin da ta yi masa girki ta kawo, kan ya kai cokali ɗaya bakinsa sai ta yi request. Yana kai hannu zai ci abinci sai ta ce to daman yau ma yaran an koro su daga makaranta, ba su biya kuɗin makaranta. Yana kai zai ci abinci sai ta ce to gobe daman zan je suna kuma za a bada gudunmawa. To wanda yasa baya jin daɗin girkinta kwata-kwata. To da haka dai wannan shi ake nufi da riƙa. Matarka ta tabbatar da kai mai tausayinta ne, kai ba mugu ba ne, kai ba maƙetaci ba ne, kai ba mai yawan son kanka ba ne, kanka kawai ka sani. Abu in dai ya wuce kai to baka da damuwa kowa. To wannan baya daga cikin abin da yake sa abokin zama ya ji daɗin zama da kai. To sannan kuma ka zama mai yafiya, kar ka zama mai riƙo, mai mita. Kowaye ya zama mai mita, mai riƙo, ba a jin daɗin zama da shi. In an maka laifi, ba laifi ba ne ka nuna ɓacin rai da damuwa, kai faɗa, amma daga lokacin ya wuce. Ke ma in an miki laifi, ba laifi ba ne ki nuna damuwa, amma daga lokacin magana ta wuce. Amma wani kullum in aka yi masa laifi sai ya tuno da na shekarun baya, dama ran nan ma haka kika yi min kaza kaza. To wannan haka ko me kai na yafiya, to wannan ya nuna baka yafe ba, baka yafe ba. قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يأتي خيركم خيركم لنسائه، fiyayyanku shine fiyayyanku a wajen matansa. Wa ana khairukum li nisa'i, ni kuma ni ne fiyayyanku a wajen matana. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama nasihan wa mu'addiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana mai wa al'ummar sa nasiha, kuma yana mata ladabi, yana mata tarbiyya, yana ɗora ta akan hanya ta gari, shine mu'addib. Daga nan ne a Fulatanci ake cewa moddibo. Asalin kalmar moddibo ta Larabci ce, daga mu'addib ne. Mu'addib mai ladabtar da mutane, mai ɗora su akan tarbiyya. To da haka annabi ya faɗa nasihan wa mu'addiban, yana mai nasiha kuma yana koyar da tarbiyya. Yace akmalul mu'minina imanan, mafi cikar muminai ta fuskar imani, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u. An gane ko? Wani ya ɗauka yawan sallah shi yake sa kafi kowa, yawan azumi shi yake sa kafi kowa, yawan karatun Ƙur'ani shi yake sa kafi kowa. Ba haka bane. Waɗannan ibadu ne, suna da kyau a yi su, amma abin da ake kallo a ce kafi kowa shine kyakkyawar zamantakewa. Idan mutum ya rasa kyakkyawar zamantakewa da mutane, ibadarsa ba ta yi masa amfani. An zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wata mata a Madina, ba a taɓa ganin ta da rana ba ta azumi ba a ranakun da ake azumi. Duk wani azumi da ka sani na nafila tana yi. Ba a taɓa ganin ta ta kwanta tun farkon dare har ƙarshe ba, duk dare tana tashi ta yi sallar dare, amma ba ta zaman lafiya da mutane. Yau tana faɗa da wancan, gobe sun saba da wancan, jibi ana gaba da wancan. Ranar da ta mutu sai aka zo aka gaya wa Annabi labarinta, yau wance fa ta rasu, ga halayyarta, tana da yawan azumi, tana da yawan sallar dare, amma matsalar ba ta zama da mutane lafiya. Manzo Allah ya ce hiya fin nari, hiya fin nari, hiya fin nari, yar wuta ce, yar wuta ce, yar wuta ce. Daka mu'amala tana da matuƙar amfani a addinin Musulunci, jigo ce mai ƙarfi. Shi yasa ma a wani hadisi manzo Allah ya ce albirru husnul khuluq, kololuwan nagarta, ka zama nagari lamba wan, shine ka zama kana da kyawawan ɗabi'u. An gane ko? To da haka manzo Allah ya ce akmalul mu'minina imanan, mafi cikar mu'minai ta fuskar imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Imam Tirmizi, hadisi mai lamba ta 1162. Wa qala Luqmanul Hakim, Luqmanu mai hikima ya faɗa. Luqman wani mutum ne da Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani. Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce annabi ne, wasu kuma sun ce ba annabi ba ne.
Waɗanda suka ce annabi ne, dalilansu shine Allah a Ƙur'ani baya yi wa mutum sura sai annabi. Idan ka ɗauko cikin mutane 100 wanda aka yi musu surori a Ƙur'ani da sunansu, to 99 annabawa ne. To shine wasu malaman suka ce tun da shi ma Luqman aka yi masa sura, wanda a Ƙur'ani akwai suratu Luqman, to ya nuna Luqman annabi ne. To amma wannan magana ba haka bace ba. Lallai akwai waɗanda ba annaba ba Allah ya musu sura a Ƙur'ani. Wasu ba ma mutane bane, dabbobi ne. Akwai suratu Maryam, Maryam ba annabiya bace, an gane ko? Akwai suratul Ankabuti, Ankabuti gizo gizo, gizo gizo ma ba ma mutum bane. Akwai suratul Nahl, kudan zuma, an gane ko? Akwai suratul Fili, surar giwa. Da aka ba sharadi bane dan an maka sura a Qur'ani ka zama mai annabi. Duk da an yadda akwai surorin da suke amsa sunayen annabawa, suratu Ibrahim, suratu Hudu, suratu Yunus, suratu Yusuf da sauransu. To da haka waɗansu malamai suka ce Luqmanu ba annabi bane. To in an yadda Luqmanu ba annabi bane, wace bajinta Luqmanu ya yi Allah ya masa sura a Qur'ani? Bahaushe ya ce banza ba ta kai kare kasuwa ko? In dai kaga Allah madaukakin sarki ya yi sura a Qur'ani da sunan mutum, to ɗayan biyu ne. In kafiri ne, to tantagaryar kafircinsa ne ya kai aka yi masa. In kuma musulmi ne mutumin ƙwarai, to tantagaryar nagartarsa ce ta kai aka yi masa haka. To wannan shine abin da yake tabbas. Luqmanu mutumin kirki ne, amma ba annabi bane ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da suna Abdul Salih. Da yawa malamai suka ce wannan ya nuna ba annabi bane, bawa ne dai nagari. To yana daga cikin abin da malamai suka faɗa na nagartar Luqmanu da ta sa aka yi masa sura, mutum ne mai hikima. Shi yasa ma Larabawa suke kiransa da Luqmanul Hakim, Luqmanu mai hikima, mai azanci. Kusan mafi yawancin karin magana da habaici da kaza da kalmomi na hikima na shiryawa zaka ga an samu daga gare shi. Luqmanu ya ce kaza, Luqmanu ya ce kaza, Luqmanu ya ce kaza. To Luqmanu cikin hikimominsa yake faɗa wata rana, yace yambagi lil aqili ay yakuna fi ahlihi kasabi. Duk mutum mai hankali ya kamata a gidansa ya zama kamar yaro ƙarami. To me ake nufi da mai hankali a gidansa ya zama kamar yaro ƙarami? Yaro ƙarami ma'ana mai sauƙin kai. Shi ƙanƙanta tana haifar da mai sauƙin kai. To haka ake so magidanci mai hankali a gidansa ya zama mai sauƙin kai, mai sauƙin hali. An gane ko? Yana daga cikin abin da ke sa kyawun zamantakewa da daɗin zamantakewa da iyali, simplicity, ka zama mai sauƙin hali. Nana Aisha an tambaye ta ya annabi yake kasancewa a gida, ta ce ya fi kowa sauƙin hali. In kun gan shi a gida ba za ku taɓa cewa annabi ba ne ba. Kana fi mihnati ahlihi, duk wani aiki na gida annabi yana wa iyalansa. Kuma a gida za ka gan shi ana wasa da dariya da shi, da raha da zolaya da komai da shi da iyalansa sallallahu alaihi wasallam. Abin zai burge ka, abin zai ƙayatar da kai. To haka ake nufi. Amma wani kwa ba haka bane a gidansa. Inda aka fi tsoronsa da shayinsa a gidansa ne. A waje a majalisa an ka jiyo hirarsa da dariyarsa ba za ka taɓa ɗauka shi ba ne. Akwai mutumin da in zai shigo gida saboda isa ta mazantaka ko sallama baya yi, wai ka a raina shi. Shi a tunaninsa sallama tana kawo raini. Kaga akasin karatun da muka yi. Wani ma alamar da ake gane ga baba nan ya taho gida, dukan ƙofar gida da ƙarfi, gararam gararam, to wai baba ya taho ki, ku shirya ku shirya, a gafara a gafara. Wani ya daki abin kwashar shara, garam garam, to shine alamar ya taho gida. To wannan ba haka ya kamata ba gaskiya. Kar ka zama abin da Bahaushe yake cewa inuwar giginya, na nesa ka sha daɗi. Wanda ya fi cancantar ya samu farin cikinka, ya samu fara'arka, ya samu sauƙin kanka shine iyalanka, ko su ne iyalanka. Daka Luqmanu ya ce duk mai hankali ya kamata a gidansa ya zama kamar yaro ƙarami. Wa idza kana fil qaumi wujida rajulan, amma a waje ne za a ganka cikakken namiji mai mazantaka.
A waje ne bai kamata a ji ka kana yawan surutu ba, amma a gida kai ta surutu, nan ne wajen surutu. A waje ne bai kamata a ga kana ta dariya kamar gonar auduga ba, amma a gida nan ya kamata a ga kana dariya. A waje ne bai kamata a ga kana ta kashe kuɗi ba, amma a harkar mutanen gida a nan ake so kai ta kashe kuɗi. Sahabbai sun tambayi Annabi, wane kuɗi ne wanda in muka kashe muka fi samun lada? Kuɗin da muka gina masallaci, kuɗin da muka yi sadaka, kuɗin da muka yi kaza, duk suna ta lissafawa. A ƙarshe sai Annabi ya ce, afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Fiyayyen kuɗi da ka kashe ka fi samun lada, kuɗin da ka kashe a gidanka aka amfana. Amma yanzu wani zaka ga a majalisa zai wa mai gyaɗa juye duk a cinye, a lodo ƙosai a zo a ci, a yi kaza, amma a gidan ba zai kai musu komai ba. Daga kuɗin cefa ne ba wani abu da yake sake haɗa shi da su. To gaskiya wannan baya daga cikin me kyakkyawan zamantakewa ta iyali. Wa inda ma jaa al-imamu Ali ibn Abi Talib ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu as-sayyidata Fatima. Lokacin da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya zo wajen Annabi yana neman auren na Fatima. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, hiya laka, na baka ita, ala an tuhsina suhbataha, amma ka kula min da ita, ka riƙe min amanarta. Sharaɗin kenan. Da haka wannan yana daga cikin sharuɗan da ya kamata iyaye su rinka gayawa maza in sun zo neman aure: to ka kula da ita, kai ne ubanta, yanzu ka raba ta da ubanta na asali, kai zaka maye gurbinsa. Kai ne uwarta, ka raba ta da uwarta ta asali, kai zaka cike mata gurbinta. Ka raba ta da ƙawaye, kai zaka riƙe mata gurbin ƙawaye. To kaga shi namiji dole yayi aiki na duk waɗannan mutanen da ya rabo mace da su. Wani lokaci kai mata aiki irin na uba, shine nasiha da nuna ƙauna irin ta ɗa da uba, domin yanzu kai ne a madadin uba. Wani zaka ga ya ɗauko matar ƙasa da ƙasa, wani gari ya gari, kuma yanzu ka rabo ta da ƙawayenta. To yanzu dole kai zaka zame mata ƙawa, dole ne sai ka rinƙa mata wasu abubuwan irin na ƙawance. To amma wani ya ɗauko matar, ya raba ta da ubanta, ya raba ta da uwarta, ya raba ta da ƙawaye, kuma baya mata duk abubuwan da waɗannan suke mata na ɗebe kewa. To kuma sannan idan da a ce wata ƙawar za ta zo, sai kuma ya hau kishi, ƙawaye suna zuwa masa gida. To baka play role irin na ƙawaye. In kwana biyu ta ce za ta je gida, kuma sai ya zumburi baki, kin fiye zuwa gida, kuma baka yin abin da ya kamata kamantar da ita mutanen gida. Mace idan dai ba wata fitinanniya ba ce mai son yawo, in dai tana samun farin ciki a gidanta, wallahi wata sai ta yi shekara bata zo ƙofar gida ba, bata damu ba. Sai dai in wata fitinanniya ce kuma mai sanya wace wace, wannan kuma wani abu ne na daban. Akwai matar da na sani, iyayenta 'yan boko ne na gaske. Baban yayanta ko babanta ne mahaifi ambasada ne. Aka aura mata wani miji, wallahi suke gaya mun, a garin Kano duka suke, amma sai ta shekara 4 bata je gidansu ba. Shekara 4. Yar dangi ce, ana bukukuwan dangi, a yi kaza a yi, amma ya hana ta. Amma iyayen dan san a zauna suka yadda da haka, saboda ita kanta din wani lokaci in aka rakito ta ta zo gidan, in ta koma kuma gidan sai ya canja mata. Ta riga ta saba da zaman gidan, ta haƙura da zaman gidan, ta yi komai, ta yi komai. Amma dai a ƙarshe ba yadda iyayen ba su yi ba su nuna masa cewa wannan fa ba shi ba ne auratayya, wannan kaza kaza, wannan kaza kaza. In a ce mace tana samun dukkanin kulawar da ya kamata ta samu, babu wani tsangwama, babu wani kaza, to wannan da sauƙi. Amma wani lokaci ta dan fitan ta shawo iskar gari ta dawo, canjin yanayi ne, sai nishaɗin ta ya sabunta. Mafi ƙarancin adalcin da za mu yi wa mata, wanda an yi walƙiya an ga kowa, shine abin da ya faru lokacin da aka yi lockdown, lokacin corona. Kai ka gina gidan, gidanka ne, amma zaman kwana 2 a gidan ya gagare ka. To amma ita yar wasu ce ka ɗauko ka aje a gidan, wata guda sai ta ce za ta je unguwa, ka hana ta. A wannan lokacin da aka yi lockdown, haƙurin mata ya bayyana, domin An gane maza ba za su iya abin da mata suke yi ba na haƙuri. Maza ba za su iya abin da mata suke ba na haƙuri. Wani fa za ka samu ko bai da lafiya kullum sai ya fita, sai dai in ba zai iya tashi ba, saboda zaman gidan ba zai yi ba. To ka ɗauka ita ma mutum ce, kuma hakan ne, mutum ce. Ba don wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala ba da su ya ba su haƙurin irin wannan rayuwar, kai kuma ya ɗora ka akan taka. Da za a ce ai canji kwana ɗaya, ita ta taho ofis, kai ka zauna a gida ka kula da yara, a ranar za a gane, a ranar za a gane. Wani wallahi inda za a bashi ninkin ba ninkin albashin da ake bashi a wajen aiki, amma ya zauna a gida, wallahi ba zai iya ba. Saboda me? Saboda Allah bai yi maka ɗabi'a ta ka juri zaman gidan ba, ba za ka iya ba, ba ɗabi'a ka bace. Kamar yadda ita ma mace a asalin ɗabi'ar da Allah ya mata shine ta zauna a gida. Girmanta da mutuncinta da karamcinta a nan yake bayyana. Matukar mace za ta juri fita, ita kuma darajarta za ta zube, kimarta za ta zube, kimarta za ta lalace. Kamar yadda shi kuma namiji in kaga ya juri zaman gida, to ba harka, sunan wata mota wai bana ba harka, to ba harka, ba daɗi. Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sharɗanta wa Sayyidina Ali, zan baka aure amma da sharaɗin zaka kula min da yata. Qala Tha'alibi, al-Imam Tha'alibi ya ce, man ahsana siyasata ahlihi kana ahlan li siyasati nas. Duk wanda ya iya jagorancin iyalansa to zai iya jagorancin mutane. Kalmar siyasa kalma ce kamar yadda mun sha faɗa ta Larabci, Bahaushe aro ta yi. Abinda take nufi kyakkyawan gudanarwa, iya gudanarwa, sawa'an na iyali ne, sawa'an na wata ma'aikata ne, wannan shine siyasa. Sawa'an na al'umma ne baki ɗaya, wannan shine siyasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ilawa yan siyasar su su ne annabawansu, ma'ana su ne jagororinsu, su ne gwamnoninsu, su ne shugabannin ƙasarsu, su ne 'yan majalisarsu, su ne komai nasu. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi. Duk lokacin da wani annabin ya rasu, sai Allah ya tada wani dan ya ci gaba. Shine Alfazazi ya ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan afada an-nada faidan wa a'mala sadatan. Manzo Allah yayi kyauta, ya mallaki wasu da kyautarsa, wa a'mala sadatan, kuma yayi amfani da ƙarfin takobi, domin wasu sai da ƙarfin takobi suka bi shi. To shine Alfazazi ya ce fasasa bi zakal khalqa, da waɗannan abubuwan guda biyu annabi ya jagoranci mutane, linan wa shiddatan, tausasawa da tsanantawa. Wajen taushi ai taushi shine shugabanci, wajen kaushi ai kaushi shine shugabanci. To da haka da ya ce duk wanda ya iya shugabancin iyalansa to kana ahlan li siyasatin nasu, shi ya dace a bawa jagorancin al'umma. Domin kamar jagorancin iyali a gida shi yake iya nuna zaka iya ko ba zaka iya ba. Waqila fil hikma, an faɗa a cikin azancin zance, mallanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu. Duk wanda yake da taushin magana to dole a so shi. An gane ko? Ma'ana faɗa-faɗa, tsawa-tsawa baya sa a girmama ka, baya sa a mutunta ka, baya sa a ƙaunace ka. Ɗan ƙwairo ma ya yi salon zance ce babba da kyauta ka ɗaukar girma, ba da faɗa ba da ɓacin banza. Ina jin kan abin nan ne Sani Ɗan Indo. Da haka kyauta, tausasawa, nasiha da rarrashi, ja a jiki suke ba da girma, amma ba faɗa ba da tsawa da shan kunu da ɗaura fuska. Da haka Larabawa suna cewa mallanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu. Duk wanda yake da taushin magana to za a ƙaunace shi. Ja'a rajulun ila ahadi hukama'il arab, wani ya zo wajen wani daga cikin masu hikimar Larabawa. Faƙala lahu, ya ce da shi, kaifa akunu khairan nasi, ta yaya zan zama fiyayyen mutane? Faƙala Hakim, sai mai hikimar ya ce da shi, idza kunta khaira rajulin fi baitika, idan ka zamo fiyayyen mutum a gidanka, to kunta khairan nasi Wannan shi yake nuna ka zama fiyayyen mutane. Nan wajen idza kunta rajulan, idza kunta khayra rajulin fi baitika ne kamata, ba fi baiti ba. Sai a gyara kafin ce. Idza kunta khayra rajulin fi baitika, idan ka zama fiyayyen namiji a gidanka, kunta khairan nasi, to ka zama fiyayyen mutane. Faqala rajul, sai mutumin ya ce da shi wannan mai hikimar da ya gaya masa haka, wa kaifa akunu khayra rajulin fi baitihi? To ta yaya zan zama fiyayyen mutane a gidana? Shi ma a nan fi baiti ya kamata. Wa kaifa akunu khayra rajulin fi baiti, ko a nan in ya zama fi baiti din ba matsala. Ta yaya zan zama fiyayyen mutum a gidansa? To nawa ya goge, me aka rubuta ga?
Bi husni suhba.
Qala bi husni suhbati wa tibil ishrati limra'atika wa auladika. Sai ce kyakkyawan zamantakewa da iya jagoranci ga matarka da 'ya'yanka, to wannan shi yake sa ka zama fiyayyen mutane. An gane ko? To sannan abu na ƙarshe, duk abin da ake cewa fa na maganar ka zama mai taushin hali, ka zama mai tausasawa, ka zama mai fara'a, wannan baya cin karo da kuma in an yi ba daidai ba a gidanka ka tsawatar, ka ladabtar. An gane ko? Idan muka zo babin wannan kuma za mu ga shi ma irin yadda Annabi ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rinka aje bulala a gidanku, domin ganin bulala kadai a gida tana saita 'yan gidan. Shi yasa zaka ga a gidajenmu a da da wuya ne baka je katar da dorina a rataye ba. Wannan hadisi ne. Kuma ita dorina wani lokaci ganinta ya fi shiga jikinta ga yaro. Ganinta kawai ya ganta a nan, to ya fi tsorata shi, ya fi sa ya shiga taitayinsa. To da haka kada wani ya ɗauka cewa duk waɗannan hadisan da ake karantawa da waɗannan bayanan na hikima suna nufin mutum kai ya zama mai tsawatarwa a gidansa. Duk abin da iyalansa suka yi zura musu ido, duk abin da suka yi kada ya faɗa, ba haka ake nufi ba. Da haka akwai wajajen da za a tausasa, akwai wajajen da za a kausasa. Da haka ne tarbiyya take ginuwa. Nana Aisha take cewa idan ka gan mu da Annabi yadda yake mana fara'a da sakin fuska da nishaɗi da komai, ta ce amma da an yi kiran sallah mun daina ganin fara'arsa, sai ya haɗe fuska sama da ƙasa, sai ya ga kowa ya tashi ya yi sallah a gidan sannan a dawo fara'a. To kaga wannan ma tarbiyya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya duka a gidansa. Nana Aisha tace bai taɓa duka ba, amma tarbiyyar da ake da ita a gidansa da ladabi, ko gidan da ake duka babu wannan. Saboda ba koyaushe ba ne in an ɓata maka za ka yi duka. Ka iya ladabtar da iyalanka ba da duka ba, da wasu hanyoyin na siyasa jagoranci ya mafi duka, musamman ita mace. Duk da cewa akwai matakin da zai iya kaiwa dole a yi duka, tunda Allahn da ya halicce mu ya fi mu sanin kanmu da kanmu kuma ya fi mu san mu gyaru, shine ya shar'anta cewa a wani lokacin za a yi duka. Ubangiji ya san me ya halitta a cikin 'yan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayoyi sun sauka a cikin Suratul Nisa, Allah yana gaya wa maza hanyoyin da za su bi wajen ladabtar da matansu in sun musu ba daidai ba. Sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Matan da kuke tsoron kangarewarsu, ku yi musu wa'azi, ku kaurace musu a makwanci, kuma ku dake su. Malamai suka ce wannan ba wai a jere yake ba, ba wai dole sai ka fara wa'azi sannan ka zo ƙauracewa sannan ka tafi duka ba. A'a, ka karanci halin matarka. Akwai matar da wa'azi kadai in kai mata duk sai ta zubar da makaman, da an ce mata Allah ya ce, Annabi ya ce, magana ta ƙare. To irin wannan matar ka ce zaka dake ta, zalunci ne, barna za ka yi, dukan ba zai kawo gyara ba. Domin duk abin da baki zai iya gyara shi, to ba sai hannu ya shiga ba. Akwai matar da wa'azi na baki kadai baya gyara ta, amma da kun raba makwanci, kun raba ɗaki, za ta shiga taitayinta. Yanzu nan sai ta zo ta kama kuka ta baka haƙuri. Wannan ma ba sai ka kai ga dukanta ba. In ka ce sai ka yi amfani da matakin duka a nan, ka yi zalunci, ka wuce gona da iri, ka wuce makaɗi da rawa. A madadin dukan ya yi gyara sai ya ɓarna. To haka nan kuma akwai matar da duk waɗannan matakan biyun ba za su yi mata amfani ba, ita sai an je ga can. Ita ɗabi'ar jaki ce da ita, ba ta taɓa biyuwa sai da bulala.
To da haka Allah maɗaukin sarki shi ya san halin bayinsa. Kuma ko da shari'ar musulunci ta ce ai duka, ta sa wa dukan ka'idoji. Ba wai ana nufin duka irin wanda ake wa bawa ba, ko duka irin wanda ake wa wani wanda ba mata ba, a'a. Shi yasa malamai suka kai matuƙa wajen kamanta dukan. Shi dukan kawai saƙon ya nuna ranka ya ɓaci. Shi yasa suka ce da gefen riga ake nufi a yi duka. Wannan mubalaga ce, amma dai kawai ta gane cewa ka fusata. Amma ko da ba da gefen riga ba dai, dukan kai ya zama ya fasa jiki ko kuma ya karya ƙashi, wannan baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci. Lokacin da wannan ayat ta sauka, sahabbai da yawa sun daki matansu. Amma da annabi ya ji labari sai ce, a ku sani, duk da Qur'ani ya ce ai duka, amma fa ba fiyayyunku ne masu dukan, ba su ne fiyayyu a cikin ku ba. Duk mutumin da sai da duka zai gyara ɗansa, sai da duka zai gyara matarsa, to baya cikin mutane na gaba gaba wajen iya tarbiyya. Amma gwanin iya tarbiyya shine wanda yake iya canja ɗabi'a mummuna ta matarsa ko ta 'ya'yansa ta wasu hanyoyin da bai kai ga ya yi duka ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.